So sana a ranki ki bani gurbi in yi zama.
Daga kallo ɗaya zuciya ta kama da so, sani a ranka ka bani gurbi in yi zama.
Ki aminta da ni, zuciya a san ki ne ta mato, dan na kamu babu tsammani babu zato. Ko ina zan je sunan ki nake yawan ambato. Ki mini so a gidan ƙwace da ni na fito. Auren ki kawai shine cikar duk muradaina.
Lafazin bakin ka tausasa su suke kiɗima ni, a fagen ƙaunar ka na nisa babu mai kama ni. Ko mene ai mini uzuri, san ka ne ya ja ni. Da ni da kai shakuwar mu ta wuce mizani, za na fi so a ce da kai uban 'ya'yana.
Na samu rabona sai mi da makwanci na, a sannu kamar wasa na cimma mafarki na. Tunda kina raye ni ke ce komai na, ba ni ruwan ƙauna in sanya a makoshina.
Jana mai gidana, ɗakin kaza na kwana, sai ka nunan jaranta in gani ka zan mallaki na. Zan shewa in buga ƙirji na ka motsa suna, to a sa'in tabbas har gwalo zan wa ƙawaye na. Na zamanto yar lele ko a dangi an faɗi zance na.
Hayyana ta ko sa'a tunda na samo mai nunan ƙauna, mai kyau mai sura wacce ta san daraja kan yayina. Mata neman magana don burinta ta kara mutunci na. Kin zamanto mun fitila, kin kore duhu da ƙasashe na, ɗauki jalin zamina.
Na zamto sarauniya, ka zama sarki angona. In na haifo jariri ka saka mishi sunan abbana. In ka dawo oyoyo mu taro ka da shi kai bibina. So ka zauna ka huta ga fura mai sanyi hubbina. Ka ji angona.
Ki nemi ni kallon soyayya sai in ji jikina na ta tsuma.
Burina ka zama gwarzo mai take maza a fagen fama.
Daga ranar na zamto jarumai, sanadin ki ba zan yi kasala ba.